Babban malami Sheikh Sani Khalifa ɗaya ne daga cikin manyan malamai da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Al'umma da dama ne ke amfana da ilimin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Hukumomi sun kama shi na DSS, alal aƙalli kusan satin shi 3 kenan a hannun hukumar DSS sakamakon tura masa wani kuɗi da aka ce an yi ne kimanin naira miliyan 2, wanda ɗaya daga cikin sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda labari ya karaɗe shafukan sada zumunta, shi ne ya tura masa da wannan kuɗi da sunan addu'a. To amma abin ban mamaki, shin wannan kuɗi an tura shi ne saboda a yi addu'a akan Allah ya bada nasara akan juyin mulki, ko kuma a'a, wannan kuɗi an tura shi ne kawai a yi addu'a akan buƙatoci kamar yadda mutane ke yi? Mutane da dama na tura kuɗi ko kuma su ba da kuɗi ko kuma su je su kai kuɗi da kansu ko kuma su je wajen malami da kansu su ce, "Malam, a taya mu da addu'a," sai su ɗan ɗauki na goro su ba malami. Shin wanne ne daga ciki aka yi? Duka dai za mu ji daga cikin wannan bidiyo insha Allahu Rabbi, kuma za mu karanto abin da ɗaya daga cikin masu masaniya akan al'amarin suka wallafa a shafinsu na Facebook. Kar a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa a koda yaushe. Kamar yadda na ce, zan karanta abin da wato ɗaya daga cikin masu masaniya akan al'amarin ya wallafa a shafinsa na Facebook, wadda za mu ji abin da ya faɗi daga bisani kuma sai mu ɗan yi bayani a ƙarƙashin zancen namu. Ga abin da ya wallafa inda yake cewa kimanin kusan wato sati 3 kenan da kwana 2 yana zaune a gidansa, sai DSS suka zo suka tafi da shi. To bayan sun wato tafi da shi ne wato aka bibiyi lamarin. Sakamakon wannan bibiyar da aka yi ne aka gano cewa daga cikin sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki wato kwanaki akwai wani almajirinsa ko muridinsa za a ce a gidansa, shi kuma ya tura masa da kimanin hadiyyar naira miliyan 2 kacal kuɗin addu'a. Wannan shi ne kawai laifinsa, duk da an ce an kama duk abokan mu'amalar wannan soji, hatta masu siyar masu da abinci da kai kawo da kuma sauran hulɗoɗi da suke yi. A su ma an yi nasarar kama su. Duka dai labarin da ake samu kenan a cikin wannan al'amari. Shi yasa malam shi ma ya shiga cikin sahun waɗanda yake mu'amala da shi kuma aka kama shi. Alhamdulillahi, mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu Bamalli da kuma Khalifa na Faida wato Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, dukkaninsu sun shiga cikin wannan jerin masu bibiyan al'amarin da kuma binciken halin da malam ke ciki domin a kuɓutar da shi. To wannan shine abin da kafafen sada zumunta ke ci gaba da wallafawa game da al'amarin Sheikh Sani Khalifa wanda aka kama shi. To kamar yadda muka ce dai, za mu ɗan yi bayani a ƙarƙashin wannan faruwar wannan al'amari daga bisani. So abin da nake so mutane su gane ƙwarai da gaske, tsarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai wasu tsare-tsare wadda ƙwarai za ka gane cewa akwai wato ɗan danniya da kuma murɗiya da wasu abubuwa wadda yake kamar yana da kama karya. Kamar in ban manta ba, a watanni kaɗan da suka gabata an yi yunƙurin juyin mulki, har ma fadar gwamnati ta fito tana cewa ƙarya ne wannan labarin, ba gaskiya ba ne. Amma daga bisani kuma sai aka ji cewa an kama wasu sojoji wanda suke da hannu akan juyin mulki. To duka dai bayan waɗannan al'amura sun ɗan faffaru, sai kuma kwatsam aka ji wannan labari wanda shi kuma ya karaɗe shafukan sada zumunta cewa an kama babban malami wanda ake ce ma Sheikh Sani Khalifa. To kamar yadda kuka sani, wajibi ne ga dukkanin gwamnatin da ta ga ana ƙoƙari ko kuma an mata shirka, dole za ta ɗauki mataki akan abin domin ta yi bincike akan al'amuran. Wato ina nufin shirka, kamar yadda kuka sani, abin da ake nufi da shirka ɓaro-ɓaro a aikace shine ƙoƙarin yin juyin mulki. Hatta waɗanda suke shirka wa Allah za ka samu ai ƙoƙari ne na yin juyin mulki wa Allah, ko kuma su ɗauki wani matsayi su ba wa wanda ba Allah ba. To shi ake kira da juyin mulki a Hausance dai a taƙaice. So duk mutumin da aka yi masa shirka to baya haƙuri, kuma dole ne ya ɗauki mataki akan al'amuran. Dole ne kuma ya tsananta ƙwarai da gaske. To amma akwai abubuwan da za ka samu a hankalce, a ɗabi'ance bai cancanci cancanta a ga an yi irinsa ba. Yanzu misali, duk mutumin da aka ce yau ya yi rashin gaskiya, bai yiwuwa a ce duk mutumin da ke mu'amala da shi, shi ma yana da sani da masaniya ko da shi ake ƙulla abin da ake yi na rashin gaskiya ɗin. Ba zai yiwu ba. Musamman jami'in tsaro wanda soja ne, yana alaƙa da mutane da dama. Bayan abokansa sojoji akwai abokansa na wanda yake ƙila 'yan uwansa ne, bayan 'yan uwansa akwai wanda a'a, abokan aikinsa ne ko kuma abokan cinikayyarsa ne na wasu abubuwa. Ƙila akwai yana harkar gida ko yana harkar noma ko yana harkar hatsi ko yana harkar kiwo da wasu abubuwa dai makamantan haka.
Duka za a samu waɗannan mutanen suna da alaƙa da shi. To in ka haɗa duka waɗannan mutanen, ba zai yiwu a ce duka suna da masaniya game da yunƙuri ko na shirin juyin mulki ba. To ballantana kuma malamin da aka ce an tura masa kuɗi domin addu'a. Kamar yadda na ce, shin wannan addu'an an tura kuɗin ne domin a yi juyin mulki ɗin? Idan an tura kuɗi ne don a juyin mulkin, kuma ya gaya wa malam cewa malam gashi muna so mu yi juyin mulki, gashi gashi gashi. So me hukuncin haka a shari'a na ƙasa? Idan akwai wata hukunci ta musamman da a shari'a na ƙasa za a yi masa, sai a yanke masa hukunci. Idan kuma babu, ko kuma haka ba laifi ba ne, ko kuma hakan bai kai a dan a kama shi ba, sai a sake shi. Duk da mun sani ba za yiwu a ce babu ba, duk da dai musharaka cikin harkar rashin gaskiya. Tunda dai ba wanda za a zo za a yi juyin mulki, duk wanda yake da hannu ko misƙala zarratin ne, dole za a kama shi a hukunta shi. Ballantana ba ma tunanin malam yana daga cikin waɗanda zai shiga cikin sahun wanda za a ce malam za a yi juyin mulki, kuma sannan juyin mulkin da aka ce za a yi ya tabbatu cewa za a yi juyin mulkin, ya yadda ya ba shi izini ya shiga cikin wannan tsarin na haɗaka na shirin yin juyin mulki. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma abin da muka sani kawai shine ba wai Sani Khalifa ba, malamai da yawa suna yin irin wannan. Tun daga malaman ɗariƙa, Izala, Shi'a, waye, dukkansu babu wanda ba a ba su kuɗi a ce malam ga wannan a ɗan mana addu'a ko a taya mu da addu'a. Ko ka sani ko baka sani ba, ana yi a lungu ko baka sani ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Malamanmu yana daga cikin abin da ya sa suka yi sabo da gwamnati. Kuma kamar yadda muka sani, wannan yana daga cikin abin da zai ƙara gwada maka tsanantar malamanmu da alaƙa da gwamnati. Na ga wasu sun fito suna ta an kama malamin ɗariƙa, an kama kaza. Wannan ba magana ce ta ɗariƙa ko waye ba. A'a, magana ce ta malanta kawai. In magana ce ta wannan kuke yi, ai da bambanci da kuma wanda aka kama ya ci kuɗin makamai. Yau ko ba komai juyin mulki a ƙasar nan akwai wanda suna da ra'ayin juyin mulki kuma 'yan ƙasa ne, kuma suna da right ɗin su faɗi ra'ayinsu, kuma sun faɗi ra'ayinsu suna so a yi juyin mulki. Hatta a wajen zanga-zanga sun faɗi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Hatta wasu a social media suna faɗi ba ɗaya ba ba biyu ba. Hatta wasu daga cikin ma waɗanda ake ganin manya ne ma a 'yan gwagwarmaya sun fito sun faɗi ba ɗaya ba ba biyu ba akan juyin mulki. So don haka wannan wani abu ne na ra'ayi. In mutum yana da ra'ayi, yana da choice ɗin ya faɗi abin da yake so ya faɗi game da tsarin gwamnati. Don haka gwamnati ba hauka ba ne. In wato an samu wanda yake da wannan ra'ayin, ba wani abu ba ne. Da bambanci kuma da wanda ya je ya ci kuɗin makamai. Yau an ce muƙaddara ma malam an ba shi kuɗi ne saboda wannan al'amari na juyin mulki ya samu yiwuwa, duk ba abin mamaki ba ne. Amma ku sani akwai 'yan ƙasa wanda suna da ra'ayin su faɗi haka, kuma doka ba ta haramta musu su faɗi cewa wannan mulkin ba sa so, sun fi son mulkin soja ba. Tunda ai dimokuraɗiyya ne. Ma'anar dimokuraɗiyya dama shine ka faɗi abin da bai maka daɗi ba, ka ce ba na son sa. Kawai shine abin. In dai dan cewa ba ka so ne, lafiya lau ne. Ba cewa wai kai a ɗauki makami ko a tada hankali ba. Wannan duk ba wani abu ba ne. Wannan shine Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Amma mun san ai waɗanda suka ci kuɗin makamai, kuma mun ga inda aka kai su kotu, kuma mun ga wanda suka tuhume su. Wannan kuɗin rayukan al'umma ne da jinanan al'umma ake ƙoƙarin a yi yawo da hankali da su. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah muke fata ya mana maganin dukkan matsalolinmu. Kar a manta dai idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa, hakan zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗorawa ko da yaushe.